صلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi ne darasi na 250 da karatun al'adabul mufrad da muke gabatarwa, littafin al'imam Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullah. Za mu yi ƙoƙarin sharhin hadisi na 1085 zuwa hadisi na 1100 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan tarayya da shaidan. Bayani akan tarayya da shaidan. Allah madaukake mana tsari. Babi na 503, kaifal isti'zan. Al-Imam Bukhari yayi wannan babi yana tambaya, babu kaifal isti'zan, yaya ake neman izini, yaya neman izinin shiga gida yake kasancewa. حدثنا عبد الله بن أبي شيبة قال حدثني يحيى بن آدم عن الحسن بن صالح عن سلمة بن كهيل عن سعيد بن جبير عن ابن عباس. عبد الله بن عباس صحابي النبي. عبد الله بن عباس قال يجي استأذن عمر على النبي صلى الله عليه وسلم. Akwai lokacin da Sayyiduna Umar ya nemi izinin shigowa ga annabi. Wato Sayyiduna Umar ya taɓa neman izinin ya shigo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala sai ya ce, assalamu ala rasulillah, assalamu alaikum, a yadkhulu Umaru, shin Umar ya shigo? Hadisin isnadin sai yana da kyau, hadisin ya inganta. Wanda Abdullahi ibn Abbas shi yake ba mu labari. Wannan labarin yake karanta da mu yanda ya kamata mu nemi izinin shiga gida ko shiga wani ɗaki. Idan ka taho za ka shiga ɗakin wani ko gidan wani, ka bayyana sunanka a lokacin da za ka nemi izinin shiga. Sayyidina Umar ya ce, a yadkhulu Umaru, shin Umar ya shigo? Sai babu na gaba, babu man qala man za fa qala ana. Shi wannan babin yana bayani game da mutumin da ya taho zai shiga gida, sai aka ce waye wannan, sai ya ce ni ne. Ina hukuncin haka? حدثنا أبو الوليد شين هشام بن عبد الملك الطيالسي قال حدثنا شعبة بن الحجاج عن محمد بن المنكدر. محمد بن المنكدر قال يتي سمعت جابرا يقول, ناجي جابر بن عبد الله الأنصاري شما صحابي من الله. جابر yana cewa ataitu nabiyya, na taɓa zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam fi dainin, game da wani bashi kana ala abi, wanda ya kasance akan mahaifina. Jabir bin Abdullah yake ba mu labari, mahaifinsa ya rasu ya bar ba su suka masu yawa. Allah ya kara masa yarda. Mahaifinsa ya rasu a yaƙin Uhud. Da ya taho wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, fa daqaqtu al-baba, sai na kwankwasa ƙofa.
Faƙala, sai ya ce, man za, wane ne wannan? Faƙultu, sai na ce, ana, ni ne. Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ana, ana, ni ne, ni ne. Me yasa Annabi ya faɗi wannan? Jabir ya ce, ka annahu karihahu, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ki abin da na faɗa. Wata Annabi bai so abin da Jabir ya faɗa ba. Da kaga Sayyidina Umar da ya taho shiga gida, Sayyidina Umar ya bayyana sunan shi, ayyadkhulu Umar, shin Umar ya shigo? Jabir kuma da ya taho, Annabi ya masa tambaya, wane ne wannan? Maimakon ya ce Jabir ne, sai ya ce ni ne. Wannan kalma ta ni ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai so jinta ba, shine sai Annabi ya ce ni ne, ni ne, wato yana nuna masa wannan kalmar ba ta dace ba. Hadisin mun karanta shi a baya. حدثنا علي بن الحسن المروزي قال حدثنا الحسين بن راقد، الحسين بن واقد قال حدثنا عبد الله بن بريدة عن أبيه. عبد الله بن بريدة يروي حديث daga mahaifinsa. Mahaifinsa shine Buraida bin Husayb, shi ma sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To shi Buraida shi yake ba da labarin. Buraida bin al-Husayb ɗansa yake karantar da mu wannan labari. Baban ya ce kharajan nabiyyu, akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ilal masjid, ya tafi masallaci, wa Abu Musa ya qara'u, kuma Abu Musa yana karatu. To a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo masallaci, ya taras da Abu Musa al-Ash'ari yana karatun Alqur'ani. Faqala, sai ya ce, man haza, wane ne wannan? Fakultu, sai na ce, ana Buraida, ni ne Buraida. Ju'iltu fidaka, ina fatar a sanya in zama fansa gare ka ya Rasulallah, ina fatar a sa in zama fansa gare ka. Mun yi magana akan wannan kalma a baya. Saboda muhimmancin kalmar yasa al-Imam Bukhari ya yi babi musamman a kai a littafin Aljami'u Sahih, babu ƙaunin rajuli ja'alani Allahu fidaka. Menene hukuncin mutum ya ce Allah ya sa in zama fansa gare ka? Al-Imam Bukhari ya babi a kai, sai kawo hadisai. Wannan al'ada ce ta Larabawa. Larabawa suna da wannan al'ada allati tuzkaru fil amsal. Ana kawo irin wannan kalma ne ta misali don a nuna maka girmamawa. Za ka gani a littafai na luga tun kafin zuwan manzon Allah, Larabawa suna faɗin irin wannan magana. Yana Maqayisul Luga, mujallar na 4, shafin 483. Haka nan a Lisanul Arab, mujallar na 11, shafin 144. Taquluhul arab, Larabawa sukan ce fadaituhu bi abi wa ummi, na fanshiwa ne da mahaifina da kuma mahaifiyata. Ko a ce fadaituhu bi mali, na fanshiwa ne da dukiyata, ka annahu ishtaraituhu wa khallastuhu bihi. Fa yakunu al-muradu bil fida at-ta'zim. Idan Larabawa suka ce kamar abin da Abu Musa ya faɗa, kamar yadda Buraida ya faɗa a nan, ju'iltu fidaka, ina fatar a sa in zama fansa gare ka. Suna faɗin wannan kalma ne litta'zim, saboda girmamawa kawai, wal ikbar, li'anna al-insana la yufadda, li'anna al-insana la yufaddi illa man yu'azzimu. Duk inda ka ji Balarabe ya ce fadaituhu bi abi wa ummi, wani lokaci ma sai a cire kalmar alfida'u din, sai a ce bi abi wa ummi kadai. Bi abi wa ummi, asalin ma'anar Maganan fadaituhu bi abi wa ummi ko fadaituka, kamar yadda ya ce ju'iltu fidaka. Asali ana faɗa ne saboda girmama mutum kawai. Fa yabdhulu nafsahu lahu, kamar kana cewa ina iya sadaukar da iyayena domin kai ya Rasulullah. Amma nan Buraida ya ce ju'iltu fidaka, ina fatar a san a sa in zama fansa gare ka. Wato yana ce ma annabi, na yarda in zama fansa gare ka, na yarda in rasa raina saboda kai ka tsira. Shine ju'iltu fidaka, ya zama fansa ga manzon Allah kenan. Amma Larabawa suna faɗin haka ɗin wala yakunu ala haqiqa, ba wai suna nufin haƙiƙanin ma'anar kalman ba ne, bal nau'an min albirri wal i'lam bi mada mahabbatihi, illa dai kawai mutum ya faɗa ne saboda nuna kirkinsa, saboda ya nuna kirkinsa ga annabi, saboda ya nuna makuran son da yake wa manzon Allah. Wannan duk zaka gani a littafai na hadisi, kamar wasu littafai da suke karantar da ladubba, irin al'adabu shar'iyya na Ibn Muflih a mujallar na biyu shafin 416, kamar an-nihayatu fi garib hadis na Ibn al-Asir a mujallar na uku shafin 422. To idan muka dubi wannan hadisin, abin da Buraida yake ba mu labari, ya ce kharajan nabiyyu ila masjid, annabi ya fita zai tafi masallaci, Abu Musa yana karatu a cikin masallacin. Faƙala, da na taho, kaga annabi bai san waye ya zo ba, sai manzon Allah ya ce man haza, wane ne wannan? Fakultu, sai na ce ana Buraida, ni ne Buraida. Kaga ya faɗa daidai kenan, ba kamar kuskuren da Jabir ya yi ba. Jabir a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man za, waye wannan, sai ya ce ana, ni ne. Kaga kuskure ne. Amma in ka dubi hadisin muka karanta na Sayyidina Umar, Sayyidina Umar kai tsaye ya tambayi manzon Allah, ayadkhulu Umaru, shin Umar ya shigo? Kaga ya faɗi sunan shi. Nan ma da annabi ya tambayi waye wannan, sai Buraida ya ce ana Buraida, ni ne Buraida. Sannan sai ya ce ju'iltu fidaka, ina fatar a sa in zama fansa gare ka ya Rasulullah. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho masallaci, ya ga Abu Musa al-Ash'ari yana karatu, manzon Allah sai ya tsaya. Buraida kuma ya taho, sai annabi ya tambaya waye wannan, sai Buraida ya ce ni ne Buraida, Buraida bin Husayb, Allah ya kara masa yarda. Abinda al-Imam Bukhari yake karantar da mu, ya kamata idan an tambaya wane ne ka faɗi sunanka, ba wai ka ce ni ne kawai ba. Ba lokacin da Buraida ya ba da amsa, faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faqad u'tiya haza, kaga wannan mai karatun an bashi mizmaran, daɗin sauti, min mazamiri ali Dawuda, daga daɗin sautin annabi Dawud alaihi salam, yana daga daɗin sautin annabi Dawud. To wannan shi yake nuna darajar Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari yana karatu, annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma Buraida, ya ce kaga wannan an ba shi daɗin murya irin ta annabi Dawud alaihi salam. Shi annabi Muhammad ya san muryoyinsu, shi annabi ya san muryan annabawan Allah, saboda haka yasa yake gaya ma Buraida Abu Musa ya samu kyautar Allah, yana da murya mai daɗi irin ta annabi Dawud alaihi salam. In ka dubi wannan hadisin yana Sahihu Muslim. Al-Imam an-Nawawi da yake sharhin hadisin, sharh Sahih Muslim, juzi na 6 shafi na 80, ya ce qala ulama, malamai sun ce al-muradu bil mizmar, me ake nufi da al-mizmar da larabci? Al-mizmar asali sarewa, sarewa da ake waƙa da ita, ita ce al-mizmar, kamar ko algaita ko wani abu da ake busawa. To amma a nan ba wai ita ce annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi ba. Malamai sun ce al-muradu bil mizmari huna as-saut al-hasan, Abinda manzon Allah yake nufi da al-mizmar a wannan hadisi shine kyakkyawan murya. Wato Allah ya ba mu annabi Dawud kyakkyawan murya. Daga cikin sahabban annabi Muhammad sai Abu Musa al-Ash'ari shi ma ya samu irin wannan kyauta. Wa aslu zamri al-gina, asali kalma ta az-zamru waƙa ce. Ko da yake a hadisin an ce min mazamiri ali Dawud, kar ka ɗauka iyalan annabi Dawud ake nufi. Ba wai iyalan annabi Dawud ne aka musu wannan kyautan ba. Malaman hadisi sun ce huwa Dawudu nafsu, annabi Dawud shi kansa annabi yake nufi da ali Dawud, ba wai iyalan nasa gaba ɗaya ba. Saboda haka kyautar da Allah ya ma annabi Dawud ta daɗin murya ba wai zuriyarsa ba ne, shi kansa ne Allah ya bashi wannan kyauta. Saboda haka kalmar ali Dawud a nan kar ka ɗauka tana nufin iyalan annabi Dawud, la, tana nufin shi kansa annabi Dawud alaihi salam. Wa alu fulanin qad yutlaqu ala nafsihi. Da larabci ba ko da yaushe ne za a ce alu ya ɗauki ma'anar iyali ba. Wani lokaci idan aka ce alu yana nufin mutumin shi kansa. Wa kana Dawudu hasana sauti jiddan. Al-imam an-Nawawi ya ce annabi Dawud yana da daɗin murya sosai, babu mutumin da ya kai shi kyan murya. To yanda shi ma yanda al-imam an-Nawawi ya faɗa haka shi ma Ibn Hajar ya faɗa da yake sharhin hadisin Sahih al-Bukhari, Fathul Bari. Yace wal murad bil mizmar as-sawt al-hasan wa asluhu al-ala. Asali da larabci ina aka ce al-mizmar ana nufin sarewa da ake bushe-bushe da ita ko algaita. Utlika ismuhu ala sauti lil mushabaha. Ma me yasa annabi ya kira kyakkyawan murya da almizmar? Saboda kamantawa, saboda sarewa tana da zaki, tana murya, wato sautinta yana tafiya nesa, kamar algaita. Idan an busa algaita, muryar sautin na tafiya nesa. To haka sautin annabi Dawud alaihi salam yake. Amma ba wai annabi Dawud waƙa yake ba, ba waƙa ba ne. To ba shakka annabi Dawud alaihi salam Allah ya bashi daɗin murya ta wajen karanta littafin da Allah ya saukar mishi, shine Az-Zabur. Zaka ga wannan Aunul Ma'bud, sharhin Sunan Abi Dawud. Mazamiru Dawud ma kana yataganna bihi min az-Zabur wa burub ad-du'a. Annabi Dawud alaihi salam idan yana karanta Zabura, shine littafin da Allah ya bashi. To sannan kuma akwai addu'o'i idan yana karantawa sautin yana da daɗi. To asali wannan hadisin ba nan ne muka fara karo da shi ba, mun karanta wannan hadisin a baya, shine hadisin 805 a wannan littafin, inda yake cewa haddasana Ali ibn Hasan al-Marwazi qala akhbarana al-Husayn bin Waqid al-Qurashi qala haddathana Abdullah bin Buraida an abihi kharaja an-nabiy ila al-masjid wa Abu Musa yaqra'u, kamar yadda ya zo a nan. Buraida ya ce wata rana annabi ya fita zuwa masallaci, ga Abu Musa al-Ash'ari sahabinsa yana karatu, yana karanta al-Qur'ani. Fa qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji motsin Buraida sai ya ce man haza, wane ne wannan? Fa qultu, sai na ce ana Buraida, ni ne Buraida, ju'iltu fidaka, ina fatar Allah ya sa in zama fansa gare ka ya Rasulullah. Qala, sai manzon Allah ya ce ma Buraida qad u'tiya hadha mizmaran min mazamiri ali Dawud. Yanda muka karanta wannan hadisin haka ya zo a baya, hadisin 805. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babu husni sauti bil qira'ati lil Qur'an. Don haka yasa ya zama hujja da al-Imam Bukhari ya kafa akan cewar shi karatun Alqur'ani ana son mutum ya kyautata muryarsa idan zai karanta Alqur'ani, saboda wannan hadisin.
Kaga fa musamman annabi da ya tafi masallaci ya tarar da Abu Musa yana karatu, musamman annabi ya tsaya saboda daɗin murya, yana jin daɗin karatun. Da a ce rera karatu da daɗin murya laifi ne, babu shakka da annabi zai tsawatar. Maimakon haka ma yabawa yayi. Don haka yasa Imam Bukhari sai ya hadisin babi da ke nuna cewar a kyautata murya idan za a karanta Alkur'ani. To akwai riwayar da shi kansa Abu Musa al-Ash'ari ya bayar. Kaga wannan hadisi da muka karanta riwayar Buraida ne, Buraida ne yake ba da labari. To shi kansa Abu Musa al-Ash'ari ya ba da labarin. Hadisin yana Sahihul Bukhari. Ya ce annabi ya ce masa, ya Aba Musa, ya kai Abu Musa, laqad utita mizmaran, lalle an maka kyautar daɗin murya, min mazamiri ali Dawud, daga cikin daɗin muryar kyan murya irin ta annabi Dawud alayhi salam. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 341. Daga hadisin yana Sahihul Bukhari kuma yana Sahihu Muslim. Shi ma al-Imam Muslim haka ya masa babi, babu istihbabi tahsini sauti bil Qur'an, babin da ke nuna mustahabi ne mutum ya kyautata sauti ta karatun Alqur'ani. Sai ka hadisin 793, hadisin Buraida, hadisin Buraida wanda ya zo a Al'adabul Mufrad da muke karantawa. An Abdullahi bin Buraida an abihi qala qala Rasulullah. A wannan riwaya ta al-Imam Muslim, annabi bai kira Abu Musa da alkuniyarsa ba, sai ya kira shi da sunansa na asali. Me sunan Abu Musa na asali? Manzon Allah ya ce inna Abdullahi bin Qais, sunan Abu Musa al-Ash'ari kenan. Manzon Allah ya ce inna Abdullahi bin Qais u'tiya mizmaran min mazamiri ali Dawud. Lalle Abdullahi bin Qais al-Ash'ari an mar kyautan kyawun murya irin kyawun muryar Annabi Dawud alaihi salam. To akwai riwayar kuma da ta zo har yanzu, hadisin Buraida, ya ce ja'a Rasulullahi ila al-masjid. Akwai lokacin da manzon Allah ya tafi masallaci, wa ana ala babil masjidi, ni kuma ina ƙofar masallacin, in ji Buraida. Annabi ya tafi masallaci, ni kuma ina ƙofar masallacin. Fa akhadha bi yadi, sai ya kama hannuna. Fa adkhalani al-masjida, sai ya shigar da ni masallacin. Fa idza rajulun yusalli, sai muka tarar da wani mutum yana sallah, ya da'u, yana addu'a. Ya kula, yana cewa Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka Allahu la ilaha illa anta al-ahadu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qala, sai manzon Allah ya ce wallazi nafsi bi yadihi, na rantsa muku da wanda rayuwa take hannunsa, laqad da'a bismihi al-a'zam, wannan mutumin ya kira Allah da sunansa mafi girma, alladhi idza du'iya bihi ajaba, sunan da idan aka kira Allah da shi to Allah yana amsawa, wa idza su'ila bihi a'ta, kuma idan an roki Allah da wannan sunan sai Allah ya bayar. To sai Burai da ya ce, kaga bayan annabi ya ga wani yana sallah, ga addu'an da yayi, sai manzon Allah ya yi sharhi kan addu'an. Wa idza rajulun yaqra'u, sai ga wani mutum kuma yana karatu. Fa qala, sai annabi ya ce laqad u'tiya hadha mizmaran min mazamiri ali Dawud. Wannan Ammar kyautan daɗin murya irin daɗin muryar annabi Dawud alaihi salam. Qultu, sai nace ya Rasulullah, ukhbiruhu, ka yadda in bashi labarin abin da ka faɗa? Saboda yabo ne daga bakin manzon Allah. Irin wannan yabo sahabi zai so ya sani. Shine Burai da ya ce ya Rasulullah, in masa albishir. Kala, sai ya ce na'am, ƙwarai kuwa, ka gaya mishi. Ashe kaga ana son mutum ya kyautata muryarsa. An Ana son mutum ya kyautata muryarsa ta wajen tilawa. Wannan baya shafan, wato baya shafan ikhlasinsa. Da zai shafi ikhlasi da annabi ya hana, amma sai manzon Allah ya ce na'am, ka gaya mishi. Ashe kenan daɗin murya ta liman, idan liman yana karatu, idan liman yana karatu sai ya kyautata murya, zahiri ba za ka hukunta riya gare shi ba. Shi yasa manzon Allah ya ce a gaya mar, saboda in ya sani zai dage wajen kyautata murya din. Kaga kenan wajen kyautata murya abu ne mai kyau. Kuma wannan shi yasa malamai suka ce ashe kwaikwayon muryar wani ba laifi ba ne. Tun daga shi Abu Musa yana karatunsa duk da cewar bai san muryar Annabi Dawud ba, amma sai Annabi ya ce wannan an mar kyautar murya irin ta Annabi Dawud. Ashe ya nuna dan ka kwaikwayi muryar wani ba kai laifi ba. Da zai ce masa kai wannan murya ba irin taka bace, kai karatu da muryarka ta asali. Manzo Allah sai ya ce a wannan muryar ta yi kama da ta Annabi Dawud. Ashe muryar ka ta yi kama da ta wani ta wajen tilawa ko karatun Alkur'ani ba laifi ba ne, yana ma da kyau, yana ma da kyau. Don Buraida ya tambayi manzon Allah, ya ce masa ukhbiruhu ya Rasulullah, in gaya mishi, in bashi labari? Kala sai ce na'am. Fa akhbartuhu, ni ko sai na zo na samu Abu Musa, ya ce masa albishirinka. Ya ce me ya faru? Shi kaji kaji, ɗazu fa ga abin da manzon Allah ya faɗa. Abu Musa ya ce la tazalu li sadiqan, har abada ba za ka gushe ba, kai ne abokina. Kaga ya ji daɗi, kai ne babban abokina. Cewa idza huwa Abu Musa. Hadisin yana Sahihu Ibn Hibban, hadisin 892. Amma duka ne shi wannan al-Imam Bukhari ya kawo ne saboda ya mana bayanin me? Ya mana bayanin annabi ya tambayi Buraida waye wannan, sai Buraida ya ce ni ne Buraida. Dalilin da yasa ya kawo hadisin a nan kenan. Babi na gaba, babu idza sta'adhana, idan mutum ya nemi izini, faqila sai aka ce udkhul bi salamin, ka shigo da aminci. Shi ma wannan hadisi mun karanta a baya. حدثنا مالك بن إسماعيل النهدي قال حدثنا إسرائيل بن يونس الهمداني عن أبي جعفر الفراء سنن سليمان أبو جعفر الفراء عن عبد الرحمن بن جدعان قال عبد الرحمن بن جدعان يتي كنت مع عبد الله بن عمر، na taɓa kasancewa tare da Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar kuma sahabin manzon Allah ne. Fasta'azana ala ahli baitin, Abdullahi bin Umar ya nemi izinin mutanen wani gida, ya nemi izinin su yana so ya shigo. Faƙila sai aka ce masa udkhul bi salamin, ka shigo da abinci. Aka ce ka shigo da aminci. Fa aba an yadkhula alaihim, sai ya ki shigowa. Saboda ƙarin kalmar da suka yi. Wannan ƙara kalmar da suka yi a wajen Abdullahi bin Umar bid'a ce, saboda haka ba zai ma shiga gidan ba. Me ya kamata su ce? Shigo kawai, amma ba wai ka shigo da aminci. A wancan riwayar da muka karanta, Abdullahi bin Umar ya tambaye su, ya ce ya aka yi kasan zan shigo da aminci? Ya aka yi kasan? Kaga akwai shishigi kenan. Sai babi na gaba, babun nazari fi dur, babi game da leƙen gidaje, wato kallon cikin gida, ɗakuna. Mutum ya kalli cikin gida ko wani ɗaki. حدثنا أيوب بن سليمان قال حدثني أبو بكر بن أبي أويس عن سليمان بن بلال عن كثير بن زيد الأسلمي عن الوليد بن رباح، الوليد بن رباح الذماري أن أبا هريرة، شو أن التابعين الوليد بن رباح الذماري yake ba da labarin Abu Huraira. Abu Huraira ya ce ƙala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dakhala al-basaru, idan gani ya shiga gida, fala izna, to babu izini kenan. Wato bai kamata Idonka ya gane maka cikin gida ko cikin ɗaki kafin a baka izinin shigowa ba. Hadisin yana da rauni, mun karanta shi a baya, shine hadisi na 1082. حدثنا محمد بن كثير الأبدي، محمد بن كثير الأبدي قال أخبرنا سفيان الثوري عن أبي إسحاق السبيعي عن مسلم بن نضير السعدي، مسلم بن نضير السعدي شما تابعين. قال يتي استأذن رجل على حذيفة، wani mutum ya taɓa neman izini ya shigo ma Huzaifa. Huzaifa sahabin manzon Allah ne. Wannan ya faru bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya nemi izinin ya shigo wajen Huzaifa, wattala'a, sai ya fara leƙowa kafin a bashi izini. Wa qala, sai ya ce adkhul, in shigo. Qala Huzaifa, sai Huzaifa ya ce amma ainuka faqad dakhala, ai idonka kan ya riga ya shigo. Wa amma istuka falam tadkhul, amma duwawunka ne bai riga ya shigo ba. Wato kamar yana nuna masa wautan da yayi, ai kafin idon ya shigo ne za a nemi izini. To bai kamata ka ga ɗaki ko ka ga cikin gida kafin ma a baka izini ba. Amma hadisin yana da kyau, sinadinsa yana da kyau. Wa qala rajulun, wani mutum ya ce ista'zana ala an asta'zinu ala ummi, yake tambayar Huzaifa kenan, shin in nemi izinin shigowa ga mahaifiyata? Wato hatta mahaifiyata ya kamata in nemi izinin ta kafin in shigo ɗaki. Qala, sai ce in lam tasta'zin, in baka nemi izinin shigowan ka ba, ra'aita ma yasu'uka, zaka ga abin da zai bata maka rai. Shi ma wani hadisi mun karanta, shine hadisi na 1060, hadisin isnadin sa yana da kyau. Kaga kenan hatta mahaifiyarka bai kamata ka kutsa mata ba sai ka fara neman izininta. Rashin neman izini yana iya zama laifi, saboda kana iya samun ta tsirara ko a wani yanayi wanda ita ba za ta so ka ganta ba, kuma kai ma ba za ta so ka ganta a hakan ba. Hadisin duka na Huzaifa ne, saboda haka yasa bai kawo isnadinsa ba, sai ya kawo ya raba tsakaninsu, amma dai isnadi guda ne. حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي قال حدثنا أبان بن يزيد، أبان بن يزيد العطار قال حدثني يحيى بن أبي كثير، حدثني يحيى بن أبي كثير أن إسحاق بن عبد الله حدثه، cewa Ishaq bin Abdullahi ya ba da labari ga Yahya bin Abi Kasir an Anas bin Malik, cewa ya karbo daga Anas bin Malik. Anas bin Malik sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anas ya ba da labari anna a'rabiyya, wani balaraban ƙauye, ata baita Rasulillah, ya taho gidan manzon Allah, fa alqama aynahu khasasatal babi, sai ya wato ya shigar da idonsa ta matsatsin ƙofa, kenan yana leƙe, yana leƙen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadha sahman aw udan muhaddadan, sai manzon Allah ya ɗauki wata kifiya ko wani ice mai tsini, shine muhaddadan. Fa tawakkal a arabiyya, yana saitin wannan balaraban ƙauyen, li yafqa'a aynal a'rabi, dan Yahuda idan wannan balaraban. Fa zahaba, sai ya tafi. Fa qala, sai ya ce amma innaka law sabatta, da ka tsaya inda kake leƙen nan, manzo Allah ya ce la faqa'tu aynaka, da na huda idonka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da balaraban Ya tsaya ya ci gaba da leƙe, wato da annabi ya buɗe idonsa. Hadisin yana a Sunan Kubra na Imam An-Nasa'i, hadisin Amr bin Hazm fil Uqud, anna a'rabiyan ata baban nabi, wani balaraban kawai ya zo ƙofar annabi sallallahu alaihi wasallam, fa alqama aynahu khasasatal babi, sai ya shigar da idonsa ta matatsin ƙofa yana leƙe. Fa darabahu an-nabi, sai annabi ya jefe shi. Kaga a nan ya gwada annabi ya kai bugu a wancan riwaya ta Imam An-Nasa'i. Fa tawaffahu bi hadidatin, manzon Allah yake neman Yahuda idonsa da wani ƙarfi, au udin, ko wani ice mai tsini, li yafqa aynahu, falamma an basura in qama'a. Wancan riwaya ta Imam Nasa'i, lokacin da wannan balarabe ya hangi annabi, lalle annabi ya gan shi, sai ya cire kansa. Fa qala lahu annabi, sai annabi ya ce masa, amma innaka law sabatta, da ka tabbata yadda kake ta leƙen nan, la faqa'tu aynaka, da na huda idonka. Ba shakka wannan ya tabbata. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 612. Shi ma hadisin mun karanta shi a baya. Wannan yake nuna cewar mutum ya leƙa gidan wani ba tare da ya samu izini ba babban laifi ne. Tun daga shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi Yahuda idon wani a dalilin haka ne. Abdullah bin Yazid, Abdullah bin Yazid al-Abdi qala haddathana Shu'ba bin al-Hajjaj al-Wardi an Ata bin Dinar an Ammar bin Sa'd at-Tujibi qala قال عمر بن الخطاب، سيدنا عمر الله يكرمه سيدنا، قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه، سيدنا عمر يقول: من ملأ عينيه من قاعة بيت، wanda ya cika ma idanunsa ganin wato sararin wani gida, mutumin da ya buɗe idanunsa har ya ga tsakiyar gidan wani, qabla an yu'dana lahu, kafin a masa izini, faqad fasaqa, ya aikata fasikanci. Idan har mutum ya ga cikin gida ko cikin ɗakin wani kafin a masa izinin shiga, wannan mutum ya aikata fasikanci. Hadisin yana da rauni, hadisin yana da rauni saboda wanda ya rawaito hadisin, Ammar bin Sa'din at-Tujibi, an ce bai yi rayuwa da Sayyidina Umar bin Khattab ba. Sayyidina Umar ya rasu kafin ma zamaninsa. Hadisin yana da rauni, amma hadisin al-Imam Bukhari da ya kawo shi a wannan babi saboda ya samu dalilai waɗanda suke tabbatar da babu kyau ka leƙa gidan wani ba tare da ka samu izini ba. حدثنا إسحاق بن العلاء حدثنا إسحاق بن العلاء الحمصي قال حدثني عمرو بن الحارث الأنصاري قال حدثني عبد الله بن سالم عن محمد بن الوليد الزبيدي قال حدثنا يزيد بن شريح أن أبا حي المؤذن الحمصي. Shi wannan malami ana kiransa Abu Hayyin al-Mu'azzin, Abu Hayyin al-Mu'azzin al-Himsi, haddasahu, ya ba da labari, yana cikin tabi'ai, anna Saubana maula Rasulillah, Sauban yantaccen bawan annabi sallallahu alaihi wasallam, anna Saubana maula Rasulillah haddasahu, shi ya bashi labari, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, la yahillu li imri'in muslimin, baya halatta ga wani mutum musulmi, an yanzura ila jawfi baitin, ya kalli cikin wani gida, hatta yasta'zin, har sai ya nemi izini. To kaga an samu wannan hadisi, hadisi ne ingantacce. Kaga an samu hadisi wanda ya tabbatar da Babu kyau, haramun ne musulmi ya kalli cikin gida ba tare da an masa izini ba, ko ya kalli cikin ɗaki. Fa in fa'ala faqad dakhala, in ko yayi haka to kamar ya shiga ne, kamar ya shiga ne babu izini. Wala ya umma qauman, kuma baya halatta ga mutum ya limanci wasu mutane, fa yakhussu nafsahu bi da'watin dunahum, ya keɓe kansa da wata addu'a banda mamu hatta yansarifa, hatta ya gama wannan sallah, shine hatta yansari. Wannan daidai gaban wato shine bai inganta ba. Babu laifi liman yayi addu'a ba tare da ya sa lamiri na jam'i ba. Ba lalle ba ne liman sai ya canza lamirin addu'a. Maimakon ya ce Allah ka bani sai ya ce Allah ka ba mu, wannan ba sharadi ba ne. Daidai wannan wurin bai inganta ba. Wala ya ummu qauman fa yakhussu nafsahu bi da'watin dunahum. Wato annabi ya ce baya halatta ga liman wani wanda ya limanci mutane ya keɓe kansa da wata addu'a banda su mamu hatta yin sarifa har zuwa ƙarshen sallah. Wannan gabar bata inganta ba. To amma ƙarshen ya inganta. Wala yusalli wa huwa haqinun, kada mutum yayi sallah alhali yana matse fitsari, yana matse fitsari ko yana matse bahaya, hatta ya takaffaf, wato hadda ya sassauta. Qala Abu Abdullah, al-Imam Bukhari shine Abu Abdullah. Al-Imam al-Bukhari da ya karanta hadisin nan sai ya ce asahhu ma yurwa fi hadha al-babi, mafi ingancin hadisai da aka ruwaito da suka shafi wannan mas'ala, hadal hadisi shine wannan hadisi. Wannan hadisin yana da inganci. Al-Imam Bukhari ya ce ya mafi duk wani hadisin da aka ruwaito wanda yake magana akan wannan matsala. Wato duka hadisai da aka kawo akan hukuncin mutum ya leƙa gida tun ba a bashi izini ba, ko ya leƙa ɗaki tun ba a bashi izinin shiga ba, wani hadisi ne fi inganci? Sai al-Imam Bukhari ce wannan hadisin. Kuma hadisin kaga ya fito da bayani a fili. Annabi ya ce la yahillu li imri'in muslimin, baya halatta ga mutum musulmi an yanzura ila jawfi baitin, ya kalli cikin wani ɗaki ko wani gida, hatta yasta'din, har sai ya nemi izini. To nan kaga annabi ya fito ya katse duk wani uzuri. Saboda haka mutum ya leƙa gidan wani ko ya leƙa ɗakin wani ba tare da ya samu izini ba, babu shakka haramun ne. Babi na gaba, babu fadli man dakhala baitahu bi salamin. Babin falalar mutumin da ya shiga gidansa da sallama. Za ka shiga gida ko za ka shiga ɗaki kai sallama. حدثنا هشام بن عمار السلمي قال حدثنا صدقة بن خالد القرشي قال حدثنا أبو حفص شين عثمان بن أبي الآتكة، عثمان بن أبي الآتكة قال حدثني سليمان بن حبيب المحاربي. Yace Suleiman bin Habib al-Muharibi ya bani labari annahu sami'a Aba Umamata, ya taba jin Abu Umamata al-Bahili, sahabin manzon Allah, qala qala an-nabiyyu, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasatun, mutane uku, kulluhum daminun ala Allah, dukkansu Allah ya lamunci al'amuransu. Mutane uku Allah ya lamunci al'amuransu. In asha kufiya, in mutum ya rayu to Allah zai isar masa duk wata buƙatar shi. Wato waɗannan mutane guda uku Allah ya lamunci al'amuransu. Idan kana cikinsu, idan Allah ya baka tsawon rai, wannan tsawon rai naka Allah zai isar maka duk wata damuwarka. In asha kufiya, in yayi tsawon rai to Allah zai isar masa al'amuransa. Wa in mata dakhala aljanna, kuma in mutum mutuwa ya to zai shiga aljanna. Idan ana cewa akwai waɗanda suke da gatar Allah, to waɗannan mutane uku ne.
Idan ma akwai masu gatar Allah, waɗannan ne. Tunda kaga rayuwarka ka samu tsaron Allah, mutuwar ka shiga aljanna. Kaga wannan shine wanda ya samu cikakkiyar gata. Allah ka samu dace. Mutane uku annabi ya ce baminun alallah, Allah ya lamunci al'amuransu, shine baminun alallah. Na ɗaya, man dakhala baitahu bi salamin, wanda yake shiga gidansa da sallama. Kaga ikon Allah abu ne mai sauƙi, amma yana da wahala sai wanda Allah ya datar. Wanda zai shiga gidansa da sallama, fa huwa daminun ala Allah azza wa jalla. Wannan mutumin Allah maɗaukaki ya lamunci al'amuransa. Fa huwa daminun ala Allah azza wa jalla. Duk wanda zai shiga gidansa da sallama, to yana ƙarƙashin lamuntar Allah mabuwayi mai ɗaukaka. Na biyu, wa man kharaja ila masjidi, wanda ya fita zuwa masallaci. Ka fita zaka je masallaci, wannan tafiyar takan kuro tana da albarka. Fa huwa daminun ala Allah, shi ma Allah ya lamunci al'amarinsa. Sai na uku, wa man kharaja fi sabilillah, wanda ya fita a yaƙi. In aka ce fi sabilillah ana nufin yaƙi. Sau da yawa ba ma sai an kira yaƙin bai, idan aka ce kharaja fi sabilillah, kai ka gane mutum ya fita daga gida ya tafi yaƙi a hanyar Allah. Duk wanda ya tafi yaƙi na jihadi, shi yasa aka ce fi sabilillah, fa huwa daminun ala Allah, shi ma yana ƙarƙashin lamuntar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan hadisin ya inganta, na Sahihul Adab, hadisin 832. Kuma wannan hadisin mun yi sharhin sa a Sharh Sunna a darasi na 81. Da farko, me ake nufi da lamuni? Ad-daman. Al-Imam an-Nawawi a littafin sa Al-Azkar, akwai littafin da ya rubuta Al-Azkar akan zikiri. In ka duba zaka ga bayani da yayi. Yace ad-damanu ar-ri'ayatu lish-shay, kiwon abu shi ake nufi da lamunta. Idan aka ce Allah ya lamunce ka, to Allah zai ta kiwon al'amarinka, yana sa wato taimakonsa ta gabanka da bayanka. Wato ma'anahu annahu fi ri'ayatillah. Idan aka ce wani yana cikin lamunin Allah, ana nufin wani yana ƙarƙashin kulawar Allah. Wa ma ajmal hadha al-ata an yadhalla ar-rajul fi ri'ayati Allah wa hifdhihi. Shine al-Imam an-Nawawi yake cewa wace ni'ima ce tafi wannan kyau, wace kyauta ce Allah zai ma dan adam da tafi wannan? Babu kyautan da Allah zai baka wanda yafi wannan. Saboda idan aka ce Allah yana kulawa da kai tsawon rayuwarka saboda abin da ka aikata, ai ba kyautan da za a baka da ta wuce wannan. Ya zillu rajul fi ri'ayati Allah wa hifdhihi, tsawon rayuwarka kana ƙarƙashin kulawar Allah da renon Allah. Allah yana sa taimakonsa a kanka ta gabanka da bayanka. To akwai riwaya da ta zo, ita wannan riwaya take fassara wannan, amma duka hadisin mutum guda ne, Abu Umama al-Bahili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasatun kulluhum, kaga a nan babu kulluhum, ayan salasatun kulluhum na daminun Allah azza wa jalla. Manzo Allah sai ya fara da na ƙarshe, rajulun kharaja gaziyan fi sabilillah. Gaziyan, kaga ya fassara inda aka zo ana ce kharaja fi sabilillah. A wancan riwayar ce kharaja gaziyan fi sabilillah, mutumin da ya bar gida saboda tafiya yaƙi, yaƙin kuma an yi shi ne domin taimakon addinin Allah. Fa huwa daminun ala Allah, yana ƙarƙashin lamuntar Allah hatta ya tawaffahu, idan Allah ya karɓi ransa a wajen yaƙin, fa yudkhilahu aljanna, Allah zai shigar da shi aljanna. Aw yaruddahu, idan bai karɓi ransa a wannan yaƙin ba, zai dawo da shi gida bima nala min ajrin wa ganima, ya samu lada sannan kuma ya dawo gida da ganima. Na biyu, rajulun raha ila masjid, Mutum ne ya tafi masallaci, fa huwa daminun ala Allah azza wa jalla, yana ƙarƙashin lamunin Allah, hatta ya tawaffahu fa yudkhilahu aljanna, har zuwa lokacin da Allah zai karɓi ransa, zai sa shi a gidan aljanna. Aw ya ruddahu, ko kuwa Allah ya dawo da shi gida. Ka tafi masallaci, ka dawo gida, bima nala min ajrin wa ganima, kai ma ka dawo da lada kuma akwai ganima. Wa rajulun da kala baitahu bi salam, sai na uku, mutumin da ya shiga gidansa da sallama, fa huwa daminun ala Allah azza wa jalla, shi ma wannan yana ƙarƙashin lamunin Allah. Hadisin yana sahihul jami'i sagir, hadisi na 353. Akwai riwaya da ta zo a sunan Abi Dawud. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan riwayar ita ce take nuna ba sallamar shiga gida kaɗai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man jahada fi sabilillah, duk wanda ya tafi jihadi a hanyar Allah, kana daminan ala Allah, to ya tabbata yana cikin lamuntar Allah. Wa man ada mariban, wanda ya tafi gaida mara lafiya, kana daminan ala Allah azza wa jalla, shi ma yana cikin lamuntar Allah mabuwayi mai ɗaukaka. Kaga an samu ƙari, ka tafi gaida mara lafiya, nan ma akwai lada mai yawa. Wa man gada ilal masjid, wancan riwayar rajulun raha ilal masjid, gada aw raha, duk ma'anarsu mutumin da ya tafi sallar jam'i. Yasa annabi ya ce man gada ilal masjid aw raha kana daminan ala Allah azza wa jalla, shi ma yana cikin lamunin Allah. Wa man dakhala ala imamin, wanda ya shiga wajen shugaba, aka ce imamin wani shugaba, kowane irin shugaba, ka samu shiga wajen shugaban nan, yu'azziruhu, don ka ƙarfafa mishi, don ka ƙarfafa masa, ba wai ka tafi ne saboda kwaɗayin wani abu ba, ka tafi ne wajen shugaban nan don ka ƙarfafa masa akan shugabancinsa, kana baminan alallah, kai ma kana cikin lamuntar Allah. Kusa annabi ya ce wa man jalasa fi baitihi, wanda ya zauna a gida, lam yaktab ahadan bisu'in, ba shi da majalisin hira, da ya dawo aiki gida kawai zai tafi, saboda haka baya gulmar kowa, kana baminan alallah, shi ma yana ƙarƙashin lamuntar Allah. Hadisin yana sahihu Abi Dawud, hadisi na 2253, da kuma sahihu Targhib, hadisi na 317. Waɗannan riwayoyin da muka karanta, in ka haɗa su za ka gane ashe ba wai shiga gida da sallama kaɗai ba ne. Amma babu shakka a nan riwayar da ta zo, mutumin da ya sallama kafin ya shiga gida ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man da kala baitahu bi salamin wa huwa daminun ala Allah. To amma hadisin yana da riwayoyi, in ka tattaro waɗancan riwayoyin zaka ga wannan riwayar da muka karanta ta ƙarshe tana nuna mutumin da ya zauna a gida ya kuɓuta daga sharrin mutane, su ma suka kuɓuta daga sharrinsa. Ashe kalmar bi salamin ba sallama shiga gida ba ne. Ka zauna a gida ta yanda za ka kuɓuta daga sharrin mutane, su ma mutane su kuɓuta daga sharrin harshenka, to nan ma kana samun lamuntar Allah. Saboda haka yasa da yake hadisin yana sunan Abi Dawud, al-Imam al-Khattabi da yake sharhin hadisin a Ma'alimus Sunan, juz'i na 3 shafin 361, ya ce saboda haka kalmar man dakala baitahu bi salamin ta ɗauki fassara kashi biyu. Na ɗaya, an yi sallama idan dakala manzilahu, idan ka zo shiga gida ka ce assalamu alaikum. Wannan fassaran ta dace saboda cikin ruwayoyin hadisin kamar wanda muka karanta a littafin al'adabul mufrad, zahiri abin da annabi yake faɗa kenan. Duk sa'ilin da zaka shiga gida, zaka shiga ɗaki, naka ne gidan, ɗakinka ne, amma kai sallama. Wannan ya dace da umarnin Allah a suratul Nur aya ta 61, fa idza dakaltum buyutan fasallimu ala anfusikum. Idan za ku shiga wasu gidaje, Kaga kenan kowane gida, har gidanka, kai sallama. Tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum ta'qilun. Akwai hadisin Anas bin Malik wanda yake ƙarfafa ma wannan riwaya, don wannan riwayar ta Abu Umama al-Bahili ce. Amma akwai hadisin Anas bin Malik wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Anas, ya bunayya, ya kai dana, idan dakhalta ala ahlika, idan zaka shiga wajen iyalanka, fa sallim alaihim, ka musu sallama, takunu barakatan alayka wa ala ahli baitika. Wannan sallamar za ta zama sababin albarka gare ka da kuma iyalan gidan naka. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisin 608. Kaga kenan riwayar Anas ta ƙarfafa ma wannan riwaya guda ta Abu Umama al-Bahili. Don haka la shakka annabi yana cewa in za ka shiga gida kai sallama. Zahiri wannan ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai hadisin Jabir, shi ma Jabir yana cewa idza dakhalta ala ahlika fasallim alaihim tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Mun karanta shi a littafin al-Adab al-Mufrad. Idan zaka shiga ma iyalinka kai musu sallama. Jabir ya ce abin da yasa nace kai sallama saboda gaisuwa ce mai albarka daga wajen Allah kai tsaye. Hadisin yana Sahihul Adab, hadisin 833. Saboda haka hadisin nan da annabi yake cewa idza dakhalta ala ahlika, idan zaka shiga wajen iyalanka, fasallim, kai musu sallama. Wannan ita ce fasara ta farko abin da annabi yake cewa duk sa'ilin da zaka shiga gida kai sallama. Sai fasara ta biyu, an yakuna arada bi dukhuli baitihi bi salam, ay lazima albayta, bi ma'ana talaba salamata min alfitan. Abinda annabi ke cewa ka fi zama a gida, duk wanda ke zama a gida zai kuɓuta daga ficincinu. Yuraggibu bidhalika fil uzla. Kaga kenan manzon Allah yana kwadaitar da mu mutum ya killace kansa, ya rage hulɗa da mutane, hulɗa da mutane ta wajen majalisi, wajen hira mara ma'ana. Ya amurhu bil iqlal min al khulta, wato ya zama ka rage zaman hira da mutane, ka fi yawan zama a gida. In ka zauna a gida za ka samu salama. Salama ita ce kuɓuta daga fitina. Babu shakka duka waɗannan fasarori sun samu hadisai daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai mu ci gaba. حدثنا محمد بن مقاتل، حدثنا محمد بن مقاتل المروزي قال أخبرنا عبد الله بن مبارك. Duk sa'ilin da ya ce Abdullahi kaɗai, in dai ba sahabi ba ne, yana nufin Abdullahi bin Mubarak. Allah ya masa rahama. قال أخبرنا ابن جريج شيني عبد الملك بن عبد العزيز قال أخبرني أبو الزبير، أبو الزبير شيني محمد بن مسلم القرشي، أنه سمع جابرا. أبو الزبير يتي يا جابر بن عبد الله الأنصاري يقول هنا cewa, wanda shine hadisin da muka karanta, iza dakhalta ala ahlika, idan zaka shiga ga iyalinka, fa sallim alaihim, ka musu sallama, tahiyatan min indillahi, gaisuwa ce daga wajen Allah, mubarakatan mai albarka, tayyiba mai kyau. Kan babu wata gaisuwa a duniya da ta kai sallama kyau, babu wannan gaisuwa. Kala ya ce ma ra'aituhu illa yujibuhu. Abu Zubair ya ce ni ina ganin Jabir yana wajabta sallaman ne. Ni a fahimta ta Jabir yana wajabta sallaman ne. Mai qauluhu fin nisa, inda ya taho a suratul nisa'i, wa idza huyyitum bi tahiyyatin, idan an gaida ku da wata gaisuwa, fa hayyu bi ahsani minha, sai ku yi gaisuwar da tafi wancan, aw rudduha, ko kuma yadda wacce aka yi muku. Hadisin sahihul isnad, isnadin sa ya inganta. An samu hadisin manzon Allah da yake umarni kai sallama ga iyalinka, kuma an samu Fatawar sahabban Annabi Muhammad ita ma tana tabbatar da in mun shiga gida, in za mu shiga gida mu riƙa sallama. Sai babi na gaba, idza lam yadhkurillaha inda dukhulihi albayta, idan mutum bai ambaci Allah ba a lokacin da zai shiga gida, yabitu fihi shaytan, to shaytan zai kwana a wannan gidan. To kaga kenan ai an dawo maganar Jabir, kai sallama ya zama dole kenan, tunda in baka yi ba da kai da shaytan za ku kwana wannan gidan. Idza lam yadhkurillaha, idan mutum bai ambaci Allah ba inda dukulihi albayta, a lokacin shigansa gida, yabitu fihi shaytan, to shaytan zai kwana a gidan. To sai kawo hadisin nan a matsayin hujja. حدثنا حذيفة خليفة حدثنا خليفة بن خياط, wannan wani malamin tarihi ne, babban malami, kuma gashi yana cikin malaman Imam Bukhari, Allah ya musu rahma. حدثنا خليفة بن خياط قال حدثنا أبو عاصم شيني الضحاك بن مخلد قال حدثنا ابن جريج عن أبي الزبير، شيني حديث muka karanta isnadin na baya, عن جابر، حديث جابر أنه سمع النبي، جابر يتي يا النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول yana cewa idza dakhala ar-rajulu baytahu, idan mutum ya shiga gidansa, wa zakara Allah azza wa jalla, sai ya ambaci Allah inda dukulihi, a lokacin shigansa, wa inda ta'amihi, da kuma lokacin cin abincinsa. Qala shaytan, sai shaytan ya ce la mabita lakum, yana gaya ma yaransa. Shaytan zai ce ma yaransa ba ku da wurin kwana a gidan nan, wala a sha'a, kuma ba ku da abincin dare a gidan nan. Abinda kawai ya hana ka tarayya da shaidan saboda wannan sallama da kai, saboda zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ya ce fa zakara Allah, domin idan ka ce assalamu alaikum kai zikirin Allah, saboda assalamu yana cikin sunayen Allah. Shi yasa manzon Allah ya ce idan zaka shiga gida sai kai zikirin Allah. Zikirin Allah shine ka ce assalamu alaikum. Fa zakara Allah inda dukhulihi, mutum ya ambaci Allah a lokacin shigansa, wa inda ta'amihi, da kuma lokacin cin abincinsa. Ashe kaga kenan ba wai dan ka ambaci Allah lokacin shiga gida ka yi ban kwana da shedan ba, zai bi ka. Idan ka ambaci Allah kafin ka shiga gida, to shedan ba zai kwana a gidan ba, amma dai bai nuna cewa ba zai shiga ba, yana nan, kwana ne ba zai ba. Lokacin da ka zo cin abinci sai ka ce bismillah, to shi ma abincin ka hana shi. To shine shedan sai ya ce wa yaransa, kaga akwai yara tare da shi, ya ce musu la mabita lakum wala asha, wannan gidan ba ku da wurin kwanciya kuma ba ku da abinci, ku nemi wani gida. Wa idza dakhala, annabi ya ce idan mutum ya shiga gida, falam yadhkurillaha inda dukhuli, bai ambaci Allah ba a lokacin shigansa, qala ash-shaytan, sai shaytan ya ce ma yaransa adraktumul mabita, kun samu wurin kwana. Ne duk gidan da aka shiga babu sallama, to gidan shaitan zai kwana. Wa in lam yazkurillaha inda ta'amihi, kuma idan mutum bai ambaci Allah ba a lokacin cin abincinsa, qala shaytan, sai shaitan ya ce adraktumul mabita wal asha, kun samu wurin kwana da abincin dare. Wani hadisin yana Sahihu Muslim, babu adabi ta'ami wa sharabi ahkamihi, hadisi na 2018. Wato abin da ya kamata mu sani, shedan yana tarayya da mutum, babu shakka. Shedan yana tarayya da mutum. Wajibi ne musulmi ya sani. Me yasa aka ce wajibi ne? Saboda tun ranar da Allah ya tsine ma shedan, ranar da Allah ya la'ance shi, ya roƙi Allah ya ba shi dama yanda zai hallaka ɗan adam, sai Allah ya ce na baka dama. Allah ya ba shi dama. Kuma in ka dubi suratul Isra'i aya ta 64, wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika, bi Allah ya ce wa sharikhum Sharikhum, kai na baka damar kai tarayya da mutane fil aulad, fil amwal wal aulad, ta wajen dukiyansu, ta wajen ƴaƴansu, duk na baka dama. Saboda ka shedan yana tarayya da kai ta dukiyarka, yayi tarayya da kai ta iyalanka da ƴaƴanka. Don haka gidan da zaka shiga kar ka ɗauka wai shedan bai samu iko ba, Allah ya bashi iko. Allah ya ce na baka dama kai tarayya da su ta dukiyarsu da ƴaƴansu. Allah ya ce wa idhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Wannan shi zai nuna maka muna cikin babban hadari. Al-Imam Tabari da yake fassara wannan aya ya ce wa aulal aqwal fi dhalika bi sawabi qawlu man qala uniya bi dhalika kullu malin asallaha fihi bi infaqin fi harami. Dan haka duk wata dukiyar da kaga an batar da ita ta haram, to akwai shedan a cikin wannan dukiya. Shedan yayi tarayya da mai wannan dukiya, saboda haka yasa dukiyar aka batar da ita ta wajen haram. Au iktisabin min haram, duk wata sana'a da kaga ana haram, to akwai shedan a wannan sana'ar. Au zabhin li'aliha, ko kaga an yanka wata dabba da wata manufa, to akwai shedan a wannan tafiya. Rayuwar mutum gaba ɗayanta Allah ya ba shi dama, ya ba mu shedan dama ya samu tarayya da ɗan adam. Wa zalika anna Allah qala wa sharikum fil amwal. Al-imam at-Tabari ya ce in ka dubi abin da Allah ya faɗa wannan ayat ta 64 ta suratul Isra'i, domin ita ce ayat da ta nuna ikon da Allah ya ba mu shedan, ya ba shi cikakken iko. Allah ya ba mu Iblis iya iko, saboda ya ba shi dama fil amwali wal auladi, fa kullu ma uti ash-shaytanu fihi min mali. Duk wata dukiya da kaga an saba ma Allah da ita, wa usiya Allah fihi faqad sharaka fa'ilu dalika fihi iblisun. Duk mutumin da kaga ya batar da dukiyarsa ta hanyar haram, babu shakka akwai iblis tare da shi, bai gane ba. Don haka yasa ita wannan damar al-Imam Tabari ya ce kar ka takaita ta ga wani gefe na rayuwa, babu. Allah ya bashi dama, wastafziz man istata'ata min, inji Allah. Duk wanda kaga dama daga cikin ‘yan adam na baka iko a kansa, ka rikitar da shi bi sautika wa ajlib alaihi bi khailika wa rajlika. Allah ya ce na baka dama ka yaƙi ɗan adam da sojoji waɗanda ke kan abin hawa, ka yaƙi ɗan adam da sojoji waɗanda ke tafiya a sawayensu, wato ta duk inda ake iya yaƙan ɗan adam Allah ya ba mu shi ɗan dama. To amma za ka ce to shi ɗan adam ta ina zai tsira, musamman saboda ba ma ganin shi, shi kuma yana ganin mu. Shedan yana ganin mu, ba ma ganin shi. Gashi irin wannan damar da Allah ya bashi. Allah yana da adalci, yana da hikima. Da ya ba mu shedan wannan damar, sai ya gaya mana a suratul Nisa'i aya ta 76, inna kaida shaytani kana da'ifa. Duk makircin shedan yana da rauni. Allah ya tabbatar mana. Kaga ya bashi iko, wannan ikon ya isa kai tunanin duk duniya ba mai tsira sai wanda Allah ya tsira da shi. Saboda abin da Allah ya faɗa cikin wannan aya, ya bashi dama. In ka dubi farkon aya, manistata'ata minhu, kaga kenan wanda duka ga ya tsira Allah ne ya tsira da shi. Amma sai Allah ya gaya mana inna kaida shaytani kana da'ifa, makircin shaytan ya kasance mai rauni. Wannan yana suratul Nisa aya ta 76. Ashe kenan shaytan yana da rauni, duk tarkon da zai tsana ma dan adam ba shi da ƙarfi, inji Allah. Don haka yasa a ranar kiyama shaytan zai ci galaba akan mutanen banza, domin idan za a yi shari'a a gaban Allah zai ce na taɓa kama hannunka, kaga za ka ce a'a. Zai ce ka taɓa gani na, za ka ce a'a. Ce iyaka na jefa wasu wasu kuma ka ɗauka, magana ta ƙare. To kaga sai kaga dama. Don haka Allah sai ya tabbatar akwai waɗanda shaidan ba zai samu iko a kansu ba. Allah ka samu ne. A suratul Nahl aya ta 99, innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalu. Allah ya ce shaidan ba shi da iko akan waɗanda suka yi imani kuma.
Kuma suka yi dogaro ga Allah. Inna ma sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu wallazina hum bihi mushrikun. Su waye shedan yake samun iko a kansu? Su ne waɗanda suka bi shedan. Idan baka bi shi ba, ka bi Allah, kai imani da shi, ka dogara ga Allah, shedan ba shi da iko a kanka. A suratul Zukhruf aya ta 36, sai Allah ya gaya mana babban laƙani, mecece garkuwa ga ɗan adam game da shaidan. Allah ya faɗa mana shine zikirin Allah, kamar yadda wannan hadisi ya tabbatar. Zikirin Allah ke sa ba za ka kwana da shaidan a gida ba, zikirin Allah ke sa ba za ka ci abinci da shaidan ba. A suratul Zukhruf Allah maɗaukaki ya ce wa man ya'shu an zikirin rahmani, duk wanda ya bijire ma zikirin Allah, nuqayyid lahu shaytanan, za mu gama shi da shaitan. Ashe kaga zikirin Allah shine babban garkuwa ga dan adam. Saboda haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yana magana akan assalamu, assalamu sunan Allah ne, assalamu sunan Allah ne. Duk wanda ya ce assalamu alaikum zai shiga gida, yayi zikirin Allah. Zaka ci abinci, bismillah. Zaka sa kaya, bismillah. Makewayi zaka shiga, kafin ka shiga, bismillah. Duk abin da zaka yi ka fara shi da sunan Allah, to kai da shaidan kun yi bankwana. Amma idan ka ga mutum baya zikirin Allah, to da shi da shaidan suna haɗe. Akwai wani hadisi na Al-Harisul Ash'ari wanda yake tabbatar da albarkan zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, manzon Allah yakan ba da labari saboda akwai darasi a ciki. Annabi ya ce inna Allah amara Yahya bin Zakariya, Allah ya yi umarni ga annabi Yahya bi khamsi kalimatin, kalmomi guda biyar, an ya'mala biha, yayi aiki da su, wa ya'mura bani Isra'ila an ya'malu biha, yayi umarni ga bani Isra'il su yi aiki da waɗannan kalmomi guda biyar. Annabi Yahya, annabi Isa alaihi assalam zamanin su ɗaya ne, kuma ‘yan uwan juna ne. Saboda haka yasa zaka ga Allah yana haɗa labarin annabi Zakariya da Maryam a wuri guda, saboda ɗan Maryam annabi Isa alaihi salam, yaron annabi Zakariya Yahya alaihi salam, lokaci guda suka yi rayuwarsu. Allah ya ce ma annabi Yahya ga wasu kalmomi guda biyar, ka yi aiki da su kuma ka gaya wa banu Isra'ila su yi aiki da su. To annabi yake ba da labari, sai manzon Allah ya ce wa innahu kada an yubti'a biha. Annabi Yahaya ya yi kusa ya yi jinkiri wajen isar da saƙon Allah, iris ya rage ya samu laifi, domin Allah ya masa umarni in ya yi aiki da shi ya isar, ba mu san me uzurinsa ba. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai annabi Yahaya ya yi kusa ya yi jinkiri wajen isar da saƙon Allah. Faƙala Isa, sai annabi Isa ya ce masa inna Allah amaraka bi khamsi kalimat, Allah ya maka umarni da wasu kalmomi guda biyar, li ta'mala biha, kai aiki da su, wa ta'mura bani Isra'ila an ya'malu biha, kai umarni ga bani Isra'il su yi aiki da waɗannan kalmomi. Baka isar ba, in ji annabi Isa. Sai annabi Isa ya ce masa fa imma an ta'murahum, ko kuwa ka je ka gaya wa banu Isra'ila ɗin nan, wa imma ana amuru. Annabi Isa ya ce ko kuma ni zan je in gaya musu. Kaga annabi Isa ya san umarnin Allah ga annabi Yahaya, ya san wannan saƙon, amma da yake ba shi aka ce ya isar ba, bai isar da saƙon ba, wanda aka sa ya isar ba mu san uzurinsa ba, amma ya yi jinkiri. Shi na annabi Isa yake masa tunatarwa, ya ce ko dai ka isar ko in isar. Sai annabi Yahaya ya ce masa a'a, aksha in sabaktani biha an yuksafa bi, ai in ka riga ni isar da wannan sako to ina tsoron Allah zai nutsar da ni, ƙasa za ta haɗe ni, au u'azzaba, koko ina tsoron ba shakka Allah zai min azaba. Saboda haka fa jama'an nasa, sai ya haɗa mutane, sai ya haɗa mutane fi baitul maqdis. Babu shakka annabawan Allah suna da uzurinsu, amma kar ka yadda ka ɗauka annabi ya yi laifi, bai laifi ba. Saboda idan Allah ya umarni a isar da saƙo, Shi annabi Yahaya yana iya ɗaukan wannan umarni, yana da damar shi ya ga lokacin da ya dace kafin nan ya isar da shi. Saboda haka har a samu jinkirin, saboda kowace magana da irin mahallin da ya dace da ita. Mai yiwa annabi Yahaya bai samu gaban da ya dace ya tara banu Isra'il ba. To wannan jinkirin shi kuma annabi Isa yake ganin ba uzuri ba ne, shi annabi Yahaya yana ganin uzuri. Don haka fahimtar su ta zo ta saba. To nan da ya ji bayanin annabi Isa sai maza ya tara banu Isra'il a masallacin Qudus. Famtala al-masjid, masallaci ya makare da mutane. Wannan annabi Muhammad yake ba da labari. Wa qa'adu ala shurab, har ta kai ga akan tsaunuka ma mutane na zama. Da aka ce ana kira banu Isra'ila sun haɗu. Wa qala, sai annabi Yahaya ya ce, inna Allah amarani bi khamsi kalimatin, Allah ya min umarni da kalmomi guda biyar, an a'mala bihinna, in yi aiki da su, wa amurakum an ta'malu bihinna. Allah ya min umarni in gaya muku ku yi aiki da waɗannan kalmomi. Na ɗaya ya ce, ulahunna an ta'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a. Ku bauta ma Allah, kar ku yi shirka da Allah. Wannan shine matakin farko, saƙon Allah ga kowane annabin Allah kuma ga kowace al'umma. Abu na farko shine a bauta ma Allah shi ɗai, kar a yi shirka da shi. Domin idan aka samu shirka to komai ya rushe. Don haka matakin farko tauhidi ne. Sai ya ce wa inna masala man ashraka billah, misalin mutumin da ya shirka da Allah, ka masali rajulin ishtara abdan min khalis malihi bi dhahabin aw warqin. Kamar mutum ne ya ɗauki kuɗinsa tsantsa, babu dukiyar wani a ciki, zinari ko azurfa, ya sayo bawa. Faƙala, sai ce ma wannan bawa, hazihi dari wa haza amali, ga wannan gida sannan ga aikin da nake so ka yi min. Fa'amal wa addi ilai, bari ga aiki saboda haka kana kawo min. Fa kana ya'mal wa yu'addi ila ghairi sayyidihi, saboda haka sai tafi aiki sai ya kai ma wani mutum ba mai gidansa ba. Anan ai kaga bai yi adalci ba, bai kyauta ba. Fa ayyukum yarda an yakuna abdahu kadhalik, waye a cikin ku yake so bawansa ya mar haka? Sai ya ce wa inna Allaha amarakum bis salati. Na biyu, Allah ya muku umarni ku yi sallah. Kaga ashe sallah tun zamanin farko tana nan, amma babu wanda zai gaya maka ga yanda sallar su take, babu. Mun dai sani akwai ruku'u, akwai sujuda, saboda duka sun taho cikin bayanin Allah a Alƙur'ani. Amma raka'a nawa ake yi, a lokuta nawa, wannan babu bayaninsa. Wanda aka mana bayani shine annabinmu, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Makar kai tambaya yaya sallar annabawan farko take, wannan babu wanda ya sani sai Allah. Amma akwai sallah, babu shakka. Kuma ya nuna cewar arkanul islamil khams yanda ka gansu haka yake tun zamanin farko. Farko kalmar shahada, na biyu sallah. Sai ya ce musu, fa idza sallaitum, idan kuna sallah, fala taltafitu, ku daina waige, ku daina kalle kallon dama hagu. Fa inna Allaha yansibu wajhahu li wajhi abdihi fi salatihi, saboda Allah yana kafa fuskarsa daidai fuskar bawansa idan bawa yana sallah, ma lam yaltafit, matuƙar bai waiga ba. Saboda ka in kana sallah babu shakka gaban ka Allah ne. Na uku, wa amurkum bisiyam, ina muku umarnin ku yi azumi. Kaga ashe akwai azumi a zamanin da. Fa inna masala zalika ka masali rajulin fi isabati ma'ahu surra fiha miskun. Misali mai azumi kamar mutum ne cikin jama'a ana tafiya, yana da wata 'yan lalita, wannan lalitar akwai turaren miski a ciki. Fa kulluhum ya'jibu aw yu'jibuhu rihu, saboda haka idan ana tafiya shi wannan mutumin yana kamshi, kowa yana sha'awarsa. Sai cewa inna riha sa'imi atyabu inda Allah min rihil miski. Saboda haka tsamin bakin mai azumi, wato annabi ya ce ya fi kamshi a wajen Allah fiye da turaren almiski. To sai ya ce na huɗu, wa amurkum bi sadaka, ina umarni gare ku ku ba da sadaka. Ƙarƙashin sadaka aka samu zakka.
Fa inna masala zalika ka masali rajulin asarahu al'adu, misalin mutumin da ke yawaita ba da sadaka kamar makiya ne su kama ka, fa ausaqu yadahu ila unqi, su ɗauko igiya a daure hannunka a hada da wuya, wa qaddamuhu liyadribuhu unqahu, saboda haka sai aka je za a filla kan mutum. Fa qala, sai ya ce, ana afdihi minkum bil qalil wal kaseer, ina da dukiya da zan fanshi kaina. Suka ce, kana da dukiya zaka fanshi kanka? Yace eh, ba mu dukiyar. Fafada nafsahu minhu, sai ɗauki dukiya ya bayar, da ya bayar sai ya tsira. Ashe duk mutumin da ke ba da sadaka babu shakka zai tsira a ranar tashin kiyama. Yace na biyar, amurukum an tazkurullaha, ina muku umarnin ku riƙa zikirin Allah. Wannan shine na ƙarshe. Fa inna masala zalika, misalin haka, ka misali rajulin kharaja al-aduwwu fi asarihi sira'an, kamar mutum ne makiya suka biyo shi ana bin sa a guje, hatta idza ata ala hisnin hasinin, sai ya taho wani babban tsauni, fa ahraza nafsahu minhu, yana hawa tsaunin nan shikenan ba su iya isowa gare shi ba. Shine sai a ƙarshe annabi Yahaya sai ya ce, kadhalika al-abdu, haka dan adam yake, la yuhrizu nafsahu min ash-shaytani, baya iya tsara kansa daga shaytan illa bi zikrillah, sai ta hanyar zikirin Allah. Shikenan dan adam ba shi da wata garkuwa game da iblis sai ta zikirin Allah. Wanda baka ganin sa shi yana ganin ka, ya kuma samu cikakken ikon Allah mahalicci. Saboda haka ya batar da kai ba komai ba ne, amma in kai riko da zikirin Allah an gama. Hadisin yana sahihu Tirmizi, hadisi na 2863, yana sahihu Targhib, hadisi na 1498, wanda wannan shi yake nuna muhimmancin zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala a rayuwar musulmi. Akan wannan hadisin malaman farko suka yi sharhi, suna fitar da fa'idoji da albarkan da ke cikin wannan hadisin. Daga cikin malaman akwai Ibn Qayyim al-Jawziyya, littafansa daban-daban. Misali, littafin Madarijus Salikin yana juz'i na 2 shafin 424. Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce, in ka dubi duniya, aksarun nasi alladhina tamassuhum ash-shayatin hum min ahli al-ghafla. Akasari idan aka ce maka wani aljani ya dame shi, ai aljani ya riƙe wani, ana ta fama an kasa samun sauƙi. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce in ka duba da kyau zaka ga gafalalle ne, bai kula da zikirin Allah ba. Akasari ya ce alladhina lam yatahassanu bil awrad wal azkari, su ne waɗanda ba sa tsare jikunansu da zikirin Allah da kuma wurdi, wurdi wanda ya tabbata daga manzon Allah. Ai akwai zikirin da manzon Allah ya karantar da mu ayi da safe, akwai na yamma, akwai na kwanciya. Wannan shi yasa ake kiransa wurdi, saboda da'iman zaka ringa yin sa babu fashi, babu fashi. Fa innahu la yuhrizu nafsahu min aduwwihi illa bi dhikri. Shine Ibnu Qayyim Jawziya ya ce abu ne mai sauƙi, babu mutumin da zai iya kare kansa daga shedan wallahi sai ta zikirin Allah. Wala yadkhulu alaihi al-adu illa min babil ghafla. Yace kuma ba yadda za a yi aljani ya samu shiga jikin dan adam sai ta hanyar gafalta, ta hanyar sakaci da addinin Allah. Babu yadda za a yi shaidan ya shiga jikin mutum sai ta wannan hanya. Fa huwa yursiduhu, saboda haka shi shaidan, kai ne kake ganin baka da lokaci, shaidan yana da lokaci, zai iya kiwon ka tsawon rayuwarka, yana neman inda za ka yi kuskure, yana ta kafa maka tarko ka tsallaka, ya kafa wannan ka tsallaka, har lokacin da za ka faɗa shi kenan. Saboda haka jiranka yake, yana kafa taraku gabanka. Fa'iza gafala, da zaran ka gafalta, wasaba alaihi, sai ya zabura ya faɗo kanka, waftarasahu, daga lokacin ya mallake ka. Kuma gaskiya ne. Don haka yasa duk mutumin da aka ce ma aljani ya same shi, to la shakka ta hanyar gafala wannan aljani ya sami shiga jikinsa. Wannan ma ya zo ta bayanin Bin Baz, yana Majmu'u Fatawa wa Maqalatihi a mujallal na 11, shafi na 209. Haka nan a littafin Alwabil Sayyib, nan ma Ibn Qayyim Jawziya, in ka duba shafi na 142, yayi magana game da muhimmancin zikirin Allah. Yace fil qalbi qaswa, ita zuciya takan kekashe, babu abin da ke sa zuciya ta yi laushi sai zikirin Allah. La yuzibuha illa zikrullahi ta'ala. Wa yanbaghi lil abdi an yudawi qaswata qalbihi bi dhikrillah. Saboda ka duk sa'ilin da ka ji zuciyarka tana neman bushewa, kaga zunubi yana neman ya mamaye ka, ka yi riko da zikirin Allah. Duk mutumin da yake aikata laifi ya kasa tuba, ya yi riko da zikirin Allah na safe da yamma da kwanciya, ya yi riko da ƙiyamun laili, wallahi Allah zai raba shi da wannan abin. Saboda tarkon shedan ne, babu abin da ke lalata tarkon shedan kamar zikirin Allah da ibada cikin dare. Duk wanda zai tashi a cikin dare ko nafila raka'a uku yayi, wallahi sai ya gagari shedan a washe gari. Shi yasa malamai suke cewa mutumin da ke ibada a cikin dare, duk mutumin da yake ibada a cikin dare yana da wahalan gaske a samu yana aikata wani zunubin da ya kasa bare shi, ba zai yiwu ba. Idan har kana ibada cikin dare don ka rabu da siffar munafikai, ibadar dare alama ce da take nuna mutum ya kusanci Allah kuma bai tare da siffar munafikai. Saboda shi munafiki, malaman farko suna cewa abu ne mai wuyan gaske a samu yana tashi cikin dare ya ibada. Li'an wa hadha li'anna al-qalba kullama ishtaddat bihi al-ghafla, ita zuciya duk sa'ilin da gafalta ya tsananta, ishtaddat bihi al-qaswa, sai ta ƙara bushewa. Fa idza zakara Allah ta'ala, idan mutum ya zikirin Allah, zabat tilkal qaswa, sai wannan bushewar sai ta narke, kama yazubur rasas fi nar, kamar yanda idan an saka ƙarfe a wuta yake narkewa. To haka idan zuciyar mutum ta bushe, idan yana zikirin Allah, wannan bushewar narkewa yake, sai zuciyar ta ringa laushi. Fama uzibat qaswatul qulub bi misli dhikrillah. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce babu abin da ake samu a yi jinyar zuciya a raba ta da bushewa ko kekashewa kamar zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan yaro ya zamanto ya lalace, ka karantar da shi, ka riƙa zaunawa da shi, kuna zikiri da safe da yamma, ka tabbata yana zikiri kafin ya kwanta, ka sa ido, cikin ikon Allah zaka ga ya warke. Saboda haka babu tarkon da shaitan zai dana ma dan adam wanda zikirin Allah baya lalata shi. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.